Mai ɗauke da buhun gishiri bai ji tsoron ruwan sama ba, ballantane ni mai kwandon gauta. Sanata Barau Jibrin, mai wakiltan Kano ta Arewa, mataimakin shugaban majalisar tarayya, ka ba mu kunya, ka amshe aiki da za ka cutar da al'umma, kuma ban yi mamaki ba, domin dama na sani za a kai nan. Shugabanka Akpabio, wanda yake jamage ne, ya fi ka hikima da basira, sai ya tura ka, ka je ka buɗe ƙofa ta bayan fage yadda za a yi wa sauran 'yan majalisar dattawa kwasan karama wakaciya, domin ku samu hanya ku shigar da dokan haraji na zalunci. Ina da yakini cewa duk wannan abin da kake yi domin yaudaranka da ake yi cewa za ka zama gwamna a Kano. Cikin saninka da lamirinka da azancinka cewa wannan dokan zalunci ne, ba ga mutanen Arewa kaɗai ba, amma yawancin al'ummen Najeriya. Da wannan dokan da fashi uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Wato za a washe haraji na Arewa da sauran Najeriya a ba jihar Lagos. Kamar yadda Turawan mallaka sun zo sun washe arzikinmu, sun je sun gina Lagos da shi. Kuma abin kunya ne a ce kai ka yadda ka kwantar da al'ummar Najeriya a yanka ta. Idan Allah ya yarda da kai da waɗanda sun goye bayan wannan dokan, in ranar Juma'a karya ne, za ku gama da duniya, ba za ku gama da duniya lafiya ba. Sai dai karya ne. Amma in ranar nan babban rana ne, ba za ku gama da duniya lafiya ba. Kuma ku rubuta ku ajiye daga yau, in Allah ya yarda, kun fara bakuncin bala'i kenan har adadin rayuwanku a wannan duniya. Domin kun azalume ne, bakan azalume ne, waɗanda idan kun samu sarari za ku yi tallan 'yan Najeriya a ba ku kuɗi ku karɓa ku yi gaba. Ina so in tabbatar maka cewa jinin da Sardauna ya zubar ba zai tafi a banza ba. Jinin Tafawa Balewa Prime Minister ba zai tafi a banza ba. Jinin Brigadier Maimalari ba zai tafi a banza ba. Jinin Colonel Shedinde ba zai tafi a banza ba. Jinin Colonel Pam ba zai tafi a banza ba. A kan kabari da jinin magabata waɗanda suka sadaka da rayukansu domin haɗin kan ƙasa da kuma 'yanci na mutanenmu 'yan Arewa, ina saye ina gaya maka cewa za ka ga kurewanka da kai da sauran 'yan majalisa wanda kun tafi kun je kun tafka wannan zalunci, ba da daɗewa ba za ku gane kurewanku. Ina kira Ga majalisar 'yan gwagwarmaya cewa kowa ya sake bidiyo ya la'ance wannan abin kunya da Senator Barau Jibrin da sauran 'yan majalisar dattawa waɗanda suka je suka bashe da al'umma. A nemi ikon Allah mu ga bayansu. A karanta ayoyi na karya azalume a kansu. Ubangiji Allah yana jin addu'an talaka. Cikin yardan Allah da ikonsa za mu ga ƙarshensu. Amma wannan dokan, duk wani ɗan majalisa da ya daga hannu, to majalisar 'yan gwagwarmaya ku bi diddiginsu. A ƙarshe duk wanda ya daga hannu ya goyi bayan wannan dokan zai yi da na sani. Ina kuma yaba wa gwamnoninmu na Arewa domin tsayawa tare da al'umma. Muna bayan ku 100 bisa 100, ko da yake akwai 'yan bata gurbi a cikinku waɗanda suke gallazawa bayin Allah, suna cin mutunci, suna da kungiyan 'yan banga, ana na ana kashe mutane. To waɗannan gwamnoni 'yan uwanku, ku yi musu fada domin su 'yan ta'adda ne. Kuma mu 'yan majalisar gwagwarmaya mun ayana su 'yan ta'adda da su da 'yan ta'adda da suke daji, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Malamanmu magadan annabi waɗanda suke gwagwarmaya tare da al'umma, muna tare da ku 100 bisa 100. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku, Ubangiji Allah ya wadada kalmominku, Ubangiji Allah ya ba ku lafiya da ƙarfin jiki domin ku ci gaba da aiki mai kyau. Fastocinmu waɗanda kuka tsaya tare da al'umma, cikin darajar Isa Almasihu, muna nema jininsa da ya zubar da tamani saboda fancin 'yan Adam ya kare ku, ku ci gaba da aiki mai kyau, muna tare da ku 100 bisa 100. Sauran iyayenmu shugabannin addini waɗanda sun dawo daga rakiyan al'umma, in sun hau mambari suna "Tinubu, Tinubu, kada ka ba mu kunya." Ko kuwa su ce, "Praise the Lord. The Bible says," a yi, Littafi Mai Tsarki ce a yi ma shugabanni addu'a. Ku makaryata ne. Kuna neman ayoyi wanda ya goyi dalan da aka ba ku kun sa aljihu shine kuna kawowa. Ku je ku karanta littafin Jeremiah Sura 7 aya 16. Ubangiji Allah ya umurta Annabi Jeremiah kada ya yi addu'a wa azzaluman shugabanni ba, domin ba zai ansa ba. Ko ba ku san da wannan aya ba? Amma saboda aljihunku ya yi nauyi da dala za ku ce wai a yi ma shugabannin addu'a, kun bar wannan ayan daga baya. To ku daina wannan abin kunya. Kujaranku na shugabannin addini mai daraja ne fiye da kowane kujera a Najeriya. Ku riƙe mutuncinku. Ga matasan Arewa, ku dawo daga rakiya irin waɗannan shugabanni waɗanda ba su da tausayi, ba su da mutunci, babu abin da suka sani sai dai kansu. Senator Barau Jibrin, da kai da 'yan uwanka da kuka goyi bayan wannan doka, na tabbata idan kun samu sarari ma kuɗi a hannun kuturu za ku karɓa, za ku ƙwace gadon marayu,